Ƙasar Rasha dai ta ce cewa za ta ci gaba da sanya ido akan ƙasar ta Nijar da kuma irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar, domin kaucewa har-haren da ake yunkurin kaiwa ƙasar ta Nijar domin dawo da mulkin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum a ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma sauraro, za kuma ƙara jin yadda tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusufu ya bayyana akan cewa wannan dai shine karansa na farko da ya yi magana akan kwamushe Bazoum da aka yi. Ya bayyana akan cewa yana kira ga sojojin da suka yi juyin mulki da sako Bazoum ya dawo cikin al'umma ya ci gaba da rayuwarsa, tunda sun riga da sun karɓe mulki daga hannunsa, kamata ya yi sako shi. Haka zalika kuma sauraro, za ku ƙara jin yadda sojojin ƙungiyar ECOWAS yadda suka tattauna a can ƙasar ta Ghana irin hanyoyin da za su bi domin shirya ɗamaran kai farmaki ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi da kuma dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta umarta sojojin da su ɗaura ɗamaran yaƙi kuma kazalika da su zauna a cikin shirin nasu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe. Sannan kuma dai za mu ƙara sako muku bidiyo ku ji wasu furuci da aka yi akan shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu da kuma irin yadda yake yunƙurin haddasa faɗa a ƙasar ta Nijar da kuma Afirka, tare da kuma irin yadda aka yi furuci kan cewa tabbas ƙasar Rasha ce da kuma China suke takawa ƙasar ta ƙungiyar ECOWAS biriki da kuma ƙasar Faransa, in ba ka da tuni sun jima da ƙaddamarwa a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma sako muku yan takaitattun bidiyoyi, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku cikakken wannan bidiyon ku ji irin furucin da Hajiya Naja'atu take yi akan yunkurin da ake yi na kai farmaki ƙasar ta Nijar da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Ku ji wasu kalamai da take akan ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar da kuma dalilai muhimmai akan shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Bola Ahmed Tinubu. Sai ku gyara zama tsaf domin sauraron irin furucin da take furtawa. Ga dai bidiyon da kuma
Magaji da nishi.
To ai yanzu ma tsoron Rasha ne ya hana Faransa da take da sojoji a cikin Niger ba ta komai a kai ba. Har ma yanzu an ba su wata ɗaya su kwashe kayan.
An ce su kwashe kayansu.
To me isa in su suka kasa yaƙin, kai Najeriya da sojojin kama suka kasa, suka shekara 20, fiye da shekara 20 kun kasa cimma bandits da 'yan Boko Haram. Ku ne za ku iya tafiya ina sojojin sojan Najeriya zai iya wani yaƙi? Ina za su iya?
Amma hajiya, inda da suka fita waje ana ganin suna taɓuka abin ƙwarai.
Peacekeeping suke zuwa. Taɓukawar za su yi saboda ba su ne commandants ɗin ba, kuma ba a ƙasarsu ba ce. Amma a ƙasarsu ko ana so ko ba a so, yau fiye da shekara 20 saboda lalacewa irin na sojojinmu.
Ana ganin hajiya kamar ba kasawa ba ne.
A'a, sun kasa.
Wato kamar abun matsala ce ta shiga ciki ta cin hanci da rashawa.
Wadda kasa. Yanzu me ya hana cin rashawa da cin hancin a yaƙin Nijar ɗin? Tunda dai kai ƙasar ka baka da kishin ƙasar ka, ka gyara ƙasar ka. Yaushe za ka je kana kishin ƙasar wani? Idan har ƙasar ka, ƙasar haihuwarka inda kake da 'ya'yanka da jikokinka da iyayenka da dukiyarka da ƙimarka, ka kasa gyarawa, yaushe za ka je ka gyara ƙasar wani?
To hajiya, Najeriya ta tura wasu su wakilce ta, wasu manyan mutane aka zaɓa aka tura domin su je Nijar su zauna da su masu juyin mulkin domin su rarrashe su don a tattauna a ciwo kan al'amarin. Akwai tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar da kuma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, tare suka tafi domin su tattauna. To sai dai waɗansu suna ganin kamar Najeriya ta yi wani azarbaɓi a daidai lokacin da ta tura su ba su dawo ba, sai ta zo ta yanke wutar lantarki. An ce wannan abun bai ma mutanen su Nijar daɗi ba, domin da Najeriya ba ta bari aka gama tattaunawa ba kamin ta ɗauki wani mataki haka. Anya yanzu ƙarshen lamarin nan in aka ce ka cokau a yi dubi a hangi wannan al'amarin da idon basira, shin yaya kike zaton za a ƙare wannan matsalat? Shin kina ganin yaƙin nan zai yiwu ko a ƙarshen ta dai wajen tattaunawa za a samu sulhu?
Zai iya yiwuwa idan kana da shugaban da baya kishin ƙasar kuma yake da saboda manufarsa bai damu ƙasa ta halaka ba. Zai iya yiwuwa.
Duk da cewa 'yan majalisar dattijai ba su yarda ba.
Ai ban da majalisar dattijan da suka jajirce da tafiyarsa zai yi. Kuma sai da suka ɗauko masa sashin kundin tsarin mulki abin da ya ce idan ya yarda ya wannan azarbabin. Akwai doka. Fatanmu shine su jajirce. Don me? Don kansu za su halaka da kansu. In ma baka kai ku dan Allah ba, ku ci gaba da yi dan ku karan kanku kar ku halaka. Kaga yaƙi zai yiwu. Zai iya yiwuwa. Fatanmu Allah kar ya sa yiwu. Don saboda ba ɗan Najeriya mafi idan sojojin namu wanda suke 'yan Kebbi, waɗanda suke 'yan arewa ne, ku je ku dinka jefa bama-bamai a garinku. Ina ga wannan ma zai, saboda moral ɗinsu ma. Sojojin Ya, ina suke da ƙarfin gwiwa da za su je su yi?
ƙarfin gwiwa.
Kuma yaƙi ba na ƙarfin tuwo ba ne, yaƙi na zuciya ne. Shi isa 'yan Taliban za su kori Amerika daga ƙasarsu, shi isa Vietnam za ta kori Amerika daga ƙasarsa. Saboda me? Saboda kishin ƙasa, san ƙasa Ƙarfin hali shine yake yaƙi, ba makamai ba.
da ƙarfin hali.
Shi isa Najeriya sojojinsu suka kasa cinye Boko Haram, suka kasa cinye bandits. Saboda idan su suna da ƙarfin halin da za su yi abin da kai da kake soja ba ka da wannan ƙwarin, ba za ka taɓa cin yaƙi ba. Saboda haka maganar yanzu ita ce mutane su fita su ce ba su yarda ba. Mu fito duk wani kai ƙungiya ko ta 'yan yankan farce ne, ku fito ku ce mu ƙungiyar yankan farce ba mu yarda ba. Idan kuma da gaske ne Tinubu ɗan demokradiyya ne, dan demokradiyya yake, kuma demokradiyya tana nufin ra'ayi da abin da mutane suke so ne, to ya kamata a saurari abin da al'umman Najeriya suke so. Al'umman Najeriya ba sa so a tafi yaƙi da Nijar. Muna da dogon tarihi tare da Nijar, Turawa ne da ƙarfin tuwo suka raba mu. To saboda haka bai kamata, kuma tun da muke ba mu taɓa samun matsala da Nijar ba. To kamata yi kar a yaƙin nan, ba mu yadda a yaƙin nan ba. Duk ta inda za a hana yaƙin nan kuma ya kamata a hana shi. So abin da nake faɗa shine su waɗanda aka aika da Janar Abdulsalami da Sarkin Musulmi, ai su karan kansu kuku ce ta kawo su.
Juyin mulki ya kawo.
Juyin mulki na soja shi ya kawo su. Su sojoji ne. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, akwai bambancin lokaci tsakaninsu da sojojin Nijar waɗanda suka karɓi mulki.
Wani irin bambancin lokaci?
Yawwa, na shekaru.
To.
Ka gane?
Akwai girma.
wato ba Yawwa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ba za ka je ka ce mu abin da ba mu sani ba, shin me ma suka faɗa a Nijar ɗin? Me isa ana kuna dawa kuka yanke musu wutar lantarki? Me isa kuna yanke wutar lantarki Nijar ta ce ta yanke hulɗar jakadanci? Me aka je aka gaya musu? Kaga 'yan Najeriya ba su sani ba. Shin su 'yan diplomasiya ne? Ai akwai ƙwararru a harkar diplomasiya.
Ya kamata a ɗebo wani ƙwararre a haɗa tare da su.
A haɗa tare da su, a je a yi magana ta lumana. Amma idan misali, alama nan ban san abin da suka ce ba, amma in zuwa kai ka nuna musu kara, to sai su karya karan su watsa maka. Kuma ni na fi ganin abin da ya faru kenan. Allah da ya so.
Ba mamaki maganganun da suka je da shi bai masu juyin.
Masu sauraro, kaɗan da yake nan daga cikin furcin da Hajiya Naja'atu ta yi kan yunkurin da ake na kai farmaki ƙasar ta Nijar, da kuma irin furcin da ta yi akan shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kuma kazalika dai shine shugaban ƙungiyar ECOWAS da Yahu. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyi akan kalaman da Hajiya Naja'atu ta yi. Shin kuna kalaman da ta yi hakan ya dace, kuma kazalika kuna ganin kalaman daidai ne ko kuma a'a saɓanin haka? Sannan kuma masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda tsohon shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammadu Yusufu ya bayyana akan cewa a karan farko tun bayan da aka yi juyin mulki, wannan karan farko shine dai da ya fara yin magana kan sojojin da suka yi juyin mulki da kuma tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Ya yi magana akan cewa kamata yi sojoji su sako Muhammadu Bazoum ya ci gaba da mu'amalarsa da rayuwarsa a cikin al'umma tun da an riga da an ƙwace mulki a hannunsa. Sai kuma wasu kuma sun fara bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa suna ganin ya dace shi ma dai Muhammadu Yusuf a kwamuso shi a gurfanar da shi a gaban kotu, shi ma a tuhume shi da fiye da tuhuma irin wanda ya dace a yau Bazoum, domin mutane suna ganin cewa Ake yunkurin za a tuhumi Muhammad Bazoum da cewa ya ci amanar ƙasa. Al'umma suna ganin cewa ai Muhammad Yusuf ma ya fi Muhammad Bazoum cin amanar ƙasa, kamata a kamo shi a haɗa shi da Bazoum da a gurfanar da su a gaban kotu da mukarrabansu da kuma wasu daga cikin 'yan PNDS Tarayya, a gurfanar da su a gaban kotu tare da tuhumar su. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa bai kamata a ce sojoji su ci gaba da nuna sa Bazoum a cikin wani mawuyacin hali ko kuma yunƙurin kisa ko kuma yunƙurin tura shi kotu ba. Tunda dai sun yi juyin mulkin, kamata su rabu da shi su ƙyale shi, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa tabbas wannan kai Bazoum kotu takalar faɗa ne ƙungiyar da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suke yi. Haka zalika kuma sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar sun ƙara nuna cewa tabbas su fa shirye suke, kuma kazalika suna da yaƙinin cewa za su yi da ƙasar tasu gaba, kuma kazalika za su yi mulki ne har lokacin zaɓe. Idan lokacin zaɓe ya yi, al'ummar gari in suna buƙatar sojoji su gaba da mulki, to za su ba da dama a yi zaɓe, ko a zaɓi sojoji ko kuma zaɓi fararen hula. Kuma sun sha alwashi tare da alƙawarin cewa duk wanda ya lashe kujerar mulkin shugabancin ƙasar ta Nijar, to fa tabbas za su miƙa masa kujerar mulkin. Haka zalika ita kuma sojojin ƙungiyar ECOWAS yau dai sun tattauna a ƙasar ta Ghana, yayin da suka tattauna gurin ƙara himma da kuma shirin ko ta kwana domin tura su ƙasar ta Nijar, da kuma sanin hanyoyin da za su bi domin tunkara ƙasar ta Nijar akan yadda za su gwabza yaƙi tare da dawo wa fararen hula mulkin su da kuma dawo da Bazoum kan karagar mulki. Sojojin dai sun tattauna ne dai bisa umarnin ƙungiyar ECOWAS da ta cewa sojojin su zauna cikin shiri domin tabbas za ta yi amfani da su wurin dawo da Bazoum kan karagar mulki, sakamakon dai an fuskanci cewa har yanzu sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suna nuna kamar kunnen uwan shegu. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa tabbas matuƙar aka ce za a yi amfani da ƙarfin soji, hakan fa ba fa lalle ba ne zai haifar da ɗa mai ido, domin tabbas zai haifar da tashin tashina da kuma mugun illa ta ƙasar ta Najeriya da kuma ita karan kanta ƙasar ta Nijar.